Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Sabuwar Duniya TV. Dr. Idris Bauchi ya ce ba sa son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi a yau Dr. Ahmad Gumi shi ma ya yi bayani dalla-dalla akan maganar tasa da ake ta cece kuce. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Dr. Ahmad Gumin ya fara da cewa, ban san Dr. Idris ba, sai dai ina sauraron sa idan aka jingina masa wani abu don in san gaskiya a kai. Na yi ƙoƙarin sanin a wane ɓangare yake, sai da marigayi Dr. Ahmad BUK ya yi bayani a kansa, sai na gamsu cewar ɗan Ahlus Sunna ne. Sai dai duk da haka ba a rasa shi da zamiya a fahimta. Wannan kuma ba damuwa ba ne, cewar Dr. Ahmad Gumin. Na saurari bidiyo clip na kusan minti 4 nashi, kuma na ji inda ya jero sunayen waliyan Tijjaniya, yana cewa ba ma neman taimakon ku, har ya zo inda ya ce har manzon Allah ma ba ma neman taimakonsa. To, Dr. Ahmad Gumi da ya ƙara da cewa manzon Allah subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatima, ki tambaye ni daga dukiyana abin da kike so, domin ba zan iya wadata miki komai ba in ba a wurin Allah ba. Inda a ce Fatima za ta nemi taimakon Annabi bayan abin da ya ce mata, da ta yi zunubi. Mu ma inda za mu nemi taimakonsa bayan mun ji abin da ya ce mata, da mun yi zunubi, cewar Dr. Ahmad Gumin. Shi yasa Dr. Idris Bauchi ya ce ba ma neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da Annabi ya faɗa ne shi kuma Dr. Idris ɗin ya maimaita shi, ba sabon abu ba ne, duk da cewar Dr. Ahmad Gumin. Lokacin da Allah ya wanke Nana Aisha daga ƙazafin zina, mahaifiyarta ta ce, tashi ki gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Aisha ta ce, ba zan gode masa ba, Allah kawai zan gode wa. Shin ta yi wa Annabi rashin kunya ne ko kuma yaya? Wataran muna karatun Kitabul Tauhid, cewar Dr. Ahmad Gumin, tare da Khalifa Dr. Ahmad Gumi, sai ya ce, idan za ka nemi ceto, ka nemi ceton Allah, domin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na waɗanda suka samu matsala ne. Ya kamata a ƙona su, sai Annabi ya nemi Allah ya bashi dama ya cece su. Amma ceton Allah ita ce na waɗanda imaninsu ya kai grade 1 na ta 'yan boko kenan. Don haka ceton Allah muke kwaɗayi. Mecece bambancin maganar Dr. Idris Bauchi da na Khalifa Dr. Ahmad Gumi da na Nana Aisha a wurin korewa Annabi hakkin Allah? Sun kore masa hakkin Allah ne, sannan suka tabbatarwa Allah da hakkinsa. Cewar Dr. Ahmad Gumi, ina tare da su akan wannan aƙidar 100%. Wannan ita ce haƙƙul iman. Idan ka ji zuciyarka tana rawa a kai, ka koma wurin ƙwararrun malaman tauhidi. To, Allah ya saka musu da alheri, ya bar mu da imaninmu a duk sanda al'umma suka karkace, cewar Dr. Ahmad Gumin. To, mai sauraro, wannan ita ce 'yar takaitacciyar da fahimta ta Dr. Ahmad Gumin, inda ya kafo wasu misalai da kuka ji su dai a yanzu haka. Yayin da ake ta cece kuce dangane da batun Dr. Idris Abdulaziz Bauchin, har aka so a yi muƙabala a can jihar Bauchin, sai ga abin dai bai yiwu ba. To, mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan al'amari da muka kawo maka. Sai dai sabgan malamai ba a katsalandan a cikinta. Kowa da tashi fahimtar. Allah ya bamu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya bamu ikon binta, ya bamu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya bamu ikon guje mata. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.